Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 24. Bayan idar da sallar la'asar suka ɗora raka'a biyu na nafilar godiya ga Allah. Addu'a mai tsawo ya ja wanda har sai da hannayen Maryama suka gaji a sama bai shafa ba. Hamma, a taƙaita, dama ni ce burinka kuma ka samu. Shafawa tare da juyawa cikin ‘yar dariya ya kama hannunta. Maryama, ya ake wankan janaba? Sunna kanta ta yi cike da jin kunya. No ƙanwata, ki amsa min don hakkina ne in sanar da ke abin da baki sani ba. Kalan su ɗaya da na haila, sai dai bambanci yayin ɗaura niyya. Good, to yanzu gyara zama mu yi karatu cikin Alƙur'ani mai girma. Sakin hannunta ya yi, ya gyara zama, suka fuskanci alƙibla. Ita ma ta natsu, Suratul Rahman ya soma karantowa tana amsawa har sai da ya kai ƙarshen Suratul Waƙi'a sannan ya dasa aya. Jazakallahu bi khairin Hamma. Amin tare da ke matar Hamma. Murmushi ta yi tare da rufe fuskanta da hannayenta. Uhum, ashe Hamma na shi ma mahaddaci ne, ban taɓa sani ba. Ta yi furucin can ƙasar maƙoshi. A'a, a'a kam, na dai haddace wasu surori, amma hadda Alƙur'ani ai sai Maryamu sirrin Abu Sufyan. Dariya ta sanya yana taya ta. Hamma, ba ni labarin yadda bikin aurenmu ya gudana ba tare da na sani ba. To matso ki sha labari. Matsowa ta yi, ya nuna mata laps nasa, ta kwantar da kanta saman su. Ya zame hijabin da ke jikinta tare da hular da ta rufe sumarta. Ya tura yatsunsa cikin tulin sumarta yana motsa su a hankali, idanunsa zube kan ƙirjinta yayin da nata idanun ke kulle, tana fidda numfashi a hankali saboda jin daɗin susar da ke yi mata. Labarin yadda lamarin ya kasance ya soma bata, har da dalilin da ya sa Baffa bai sanar mata da zancen ba sai da ya faɗa mata, ya kuma ɗora da ainihin abin da ya haddasa yi mata auren a lokacin. Tashi zaune ta yi cike da mamakin jin wai tana da jinnu. Wato shi ne wanda nake gani kenan a barcina ko a farke. Wata rana yakan bani tsoro, musamman in Baffa ya fita an bar ni ni kaɗai, sannan ina jin shi ne kwanaki ya tsare ni a hanyar dawowa school har ya ce min bani da miji sai shi jikan Fiti. Ka tuna lokacin, Hamma? Na tuna, kuma in Allah ya so kin rabu da shi kenan har abada. Allah ya so hakan. Amin. Ko har yanzu kina yin mafarkin kwanciyar aure ne? A'a, ko mafarkan ban tsoro na daina yi. Alhamdulillah, lalle shafin shaiɗanu yana maganin dukkan shaiɗanun aljannu. Sosai kam Hamma, don ina jin daɗin amfani da shi. Da kyau, haka ake so, amma ki dage da addu'a, kada ki sakankance a kansa kawai, domin shi ma amfaninsa ya inganta ne bisa amincin Allah. Don haka ki ƙara himma akan faɗa wa Allah tare da neman kariyarsa. Tom, insha Allah. Cewa ta yi, Hamma, abinci, Allah da gaske yunwa nake ji. Afuwan dear, taso mu ci. A baki ya riƙa bata har ta ƙoshi sannan ya bawa tumbinsa. Tana gefe zaune shiru, ba abin da take tunowa sai yanayin rayuwa yadda take juyawa tamkar masa cikin tanda. Idanunsa na kanta, duk yanayin da take ciki ya fahimta. Murmushi ya yi ganin Maryamansa hankali ya kuma kama ta. Gyaran murya ya yi wanda ya katse mata tunani, ta maido nutsuwarta kansa. Maryama, zaman hotel ba namu ba ne. Don haka in Allah ya kai mu gobe zan nemo mana inda za mu koma, daga nan sai na nemi sana'a ko da dako ne. A'a Hamma, banda dako, haka banda wankin motoci saboda lafiyarka, yawan shiga ruwa na haifar da ciwuka. To matata, Allah ya fito min da mafi alkhairi. Amin mijina. Dariya ya saki ganin yadda ta wani dunƙule kai tsakanin laps nata, wai ita nan kunya take ji. Soon Hamma zai cire wa Maryama kunyan nan. Bari dai hankali na ya natsu wuri ɗaya. Na ga na sama wa sirrina ingantaccen muhalli. Hamma mai sirri. Za ki yi bayani Allah.
In na buɗe miki sirrin nan. Miƙewa ta tana cewa, ni kam mu bar hirar nan haka don kunya take bani. An bari kafin wani lokaci ƙanƙani ta dawo sabuwa dal. Hararan wasa ta cilla masa tare da buɗe ƙofar ta fice. Bayan ta ya biyo bayan ya murza ma ƙofar ki. Madam, rufe min sumarki kada wani ya kalle min kayana. Cikin dariya ta amshi ƙaramin hijabin da ya biyo ta da shi ta sanya, suka ƙarasa harabar hotel ɗin inda suka hango tsilli-tsillin mutane na zaune saman kujerun roba, suka nufa su ma suka zauna. Sai kallon mutanen wurin Maryama take yi. Kina son shan wani abu ne a kawo miki? Girgiza kai ta yi, kallon inda take kallo yayi ya hango wasu mutane. Tsaki ya ja tare da janyo hannunta ta kalle shi da sauri. Allah in kina irin wannan kallon sai an riƙa yi miki dariya a duk inda kika je. Ana ce miki baƙauya. Gashi ba kya son kallo amma ke kin iya kallon mutane. Sauke kanta ƙasa ce tana murza yatsun hannunta. Ɗago fuskanta yayi ta yi saurin kulle ido. Kin yi fushi da Hammanki ne? A'a Hamma, wallahi har gaban abada ba zan taɓa fushi da kai ba. Tsira mata idanu yayi saboda tuno masa da kalmar da ta yi. Allah ya albarkaci rayuwarka har gaban abada, Abu Sufyan. Ummi, ina kewarki, in Allah ya so ba da jimawa ba za mu ga juna. Allah ya nufa Hamma. Amin Maryama na. Hamma, ba ni labarin Ummi ko da ɗabi'unta ne. Ummi na uwa ɗaya ce tamkar da dubu, domin ba ta nufin kowa da mugun a nufi. Mai yawan haƙuri ce, mai tausayi ce, musamman ga marasa ƙarfi, mai hana wa kanta abu ta bawa wani ne, mai yawan addu'an alkhairi ce ga wanda ya cuce ta, sannan ba ta da riƙo, duk girman laifin da aka yi mata tana yafewa in ta zo barcinta, don ba ta kwanciya da tunanin wani a ranta, domin takan ce ba ta sani ba ko in ta kwanta za ta tashi. Ummi na ta daban ce Maryama, shi yasa nake cikin kewarta a koda yaushe. Ina son Ummi, idanuwana na son ganin ta Hamma, don Allah mu tafi wurinta. Za mu je amma ba yanzu ba, sai yaushe? Idan kin haifa min ɗiyoyi masu yawa sai mu kai mata jikokin ta, za ta fi murna da ganin mu. Tura baki ta yi ya ƙyalƙyale da dariya. Hamma, don Allah ka yarda mu je mana ta gan mu mu ma mu ganta. Shiru ya yi, ta soma yi masa magiya, ganin za ta dame sa sai ya soma ba ta labarin dalilin barowarsa gida tun kafin ya kai ƙarshe ta soma kuka. Ta kife kanta tana rerawa cikin ƙaramar sauti. Shi kansa ƙwalla ce ta ciko masa sakamakon tuno da lamarin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, suka tsinkayi sallama saman kansu. A tare suka kai wa mai magana duba. Ba za a kira sa saurayi ba don zai kai shekara 40. Shi ba fari ba haka kuma ba za a kira sa baƙi ba. Yana da tsawo hakan yana da jiki shi ma ba sosai ba. Sannan dogo ne mai yalwan fuska. Jan kujera ya zauna tare da miƙa Abu Sufyan hannu don musabaha. Barkanmu da hutawa, ya kuma cewa idanunsa kafe kan Abu Sufyan. Yauwa barka, Abu Sufyan ya amsa masa. Ɗan uwa, gaisuwa na zo da roƙon iri in har ba za a yi min rowa ba. Me ke tafe da kai? Ƙanwarka ce na gani ina. Ka yi haƙuri malam, ita ɗin matar aure ce. Abu Sufyan ya katse shi tun kafin ya kai ƙarshen zancen. Ya salam, I'm sorry, wallahi ban san tana da aure ba. Da ko kallonta ba zan yi ba, please pardon me. Ba komi ɗan uwa, rashin sani ne. Tabbas haka zancen yake, amma nan gaba in za ku fito ka sa ta suturta jikinta irin na matan aure don gudun kada afkuwan irin haka. Insha Allah, na gode sosai da tunasarwa. Suka sake musabaha cike da sakewa har ya nisa da su sai kuma ya dawo ya kuma yi musu sallama suka amsa. Ɗan uwa, dama ni baƙo ne, shine na ce ko za mu zama abokai? Idanu suka haɗa da Maryama, ta girgiza masa kai don yanayin mutumin sam bai kwanta mata ba. Ka yi haƙuri, mu ma baƙi ne, aiki ya kawo mu, kuma cikin satin nan za mu koma ƙasarmu. Maryama ta ba shi amsa. Ok matar mai kyau.
Sai wata rana kenan. Matar mai kyau, mai kalman take nufi? Abu Sufyan yake zancen zuci. Hamma, babu alkhairi cikin lamarin mutumin can, don ina ganin sa kafin ya zo wurinmu yana nunowa wasu mutane mu. Idanu waje yake dubanta, gyaɗa masa kai ta yi. Su nake kallo ka ce in bari, kada a ce min 'yar ƙauye. Miƙewa ya taho mu je, lokacin magariba ya kusa. Suna tafiya yana nazarin kalaman mutumin tare da kallon da Maryama ta ce suna yi musu. Gani ya kasa gano abin da yake nufi, sai ya yi watsi da lamarin, amma ya ƙudurta gobe ko bai sami wuri ba, to zai sanja masu wuri zuwa wani hotel. Hakanan shi ma ya ji mutumin bai kwanta mishi ba, musamman da ya ce yana son matarsa. Shirin bacci take yi, sai wasu nuƙu-nuƙu take yi kamar mara gaskiya. Shi kan idanu ya zuba mata yana mamakin lamarin. Waiwayowa ta yi, "Hamma, ka kulle idanunka please." Kullewa ya tare da juya mata baya yana dariya ƙasa-ƙasa. Sai da ta hau saman gadon sannan ta ce, "Sai da safe Hamma, a yi min addu'a." Tam, Allah ya tashe mu lafiya, amin. Sai da ya bi ko'ina na ɗakin ya tofe da addu'a, sannan ya iso wurinta ya tofa mata, ya rage hasken ɗakin, ya rage hasken wutan ɗakin, ya haye saman kushin. "Hamma, ka zo mu kwanta, tsoro nake ji." Shiru ya yi mata, sai kawai ta soma kuka mai sauti. "Oh Maryama, ba za ki daina kukan banza ba ko? Kin girma ba ki san kin girma ba. To ki ci gaba, ki ci gaba har ɗiyoyinki su zo su san mamansu sarkin kuka ce. To ka zo mu kwanta, Allah zan bari." Zuwa ya kwanta gefenta tare da juya mata baya. Matsowa ta yi ta rungume shi ta baya tana jan hanci. Shi dai mamakin sangartar Maryama har isarsa yake yi. Jin yadda numfashinta ke sauka ya fahimci barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ya fahimci barci mai nauyi ya ɗauke ta, yayin da shi kuma ta jefa sa cikin wani hali na son kasancewa da ita. Lamarin da yake son sai hankalinsa ya kwanta, ya gansu a wurin da yake mallakin su ne ko da na haya ne, sannan zai bijiro mata da neman ladan aure. Haka ya ta danna lamarin ta hanyar jan istighfari cikin zuciyarsa har zuwa tsakiyar dare, sannan barci ɓarawo ya sace shi. A wani fili wanda aka ƙawata shi da kayan ƙarau mutumin ke zaune cikin taƙama ya soma yi masa magana. "Ɗan samari, ni ba matarka nake so ba, kai kankin kanka nake da muradin ƙulla alaƙar ƙauna irin ta jinsi ɗaya. Don haka ka bani dama in dama, kai ma ka dama da dalas wanda za ka yi wa matarka yayyafinsu, ka sallame ta ba tare da ta kawo maka cikas ba, saboda in ana ƙungiyarmu mutum ba shi ba harka da mace sai jinsin shi namiji." A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, no samari, ka kwantar da hankalinka. Ba abu ne mai wahala ba, da zarar ka saba za ka zamo gwani kai ma. Hannun shi da ke latsa masa shoulder ya buge cike da tsana ya nuna shi. "Allah ya isa tsakanina da kai, ban taɓa aikin saɓon Allah ba in dai bisa sani ne. Ko matata ban taka ba, amma dan taɓewa kake neman in baka kaina ga halaka, to wallahi ko me zaka bani ba zan taɓa bin wannan mummunar hanyar ba. Samari, ina bin ka a sannu ne ba don ka fi ƙarfi na ba, a'a, sai don kawai ina mugun son ka ne, son da kake neman dagula min lissafi. Son ya kashe ka kuma na sake faɗa, Allah ya isa, Allah ya yi min tsari da irin ku marasa rabo." Mari ya kawo masa, Abu Sufyan ya riƙe hannun tare da sauke masa mari mai kyau. "Ku ɗaure min shi na ce yanzun nan," ya daka tsawa. Wasu gungun mutane suka yi kan Abu Sufyan, ya ja baya ya soma dukansu cikin tafiya a iska tamkar tsuntsu yake dukansu suna zubewa a ƙasa, bakinsa ɗauke da sunan Allah ya Samad. A firgice ya farka cikin salati, jikinsa ba inda baya rawa. Dalilin da ya farkar da Maryama kenan. "Hamma, lafiya kuwa?" Ƙanƙame ta yayi gam har yana jiyo bugun zuciyarta. Alhamdulillah, a nan za mu dakata.